Bismillahirrahmanirrahim. Wani yamutsattsen malallaɓi Naila ta yafa, ta nufi wajen Sufiyan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Jingine da motarsa ta same shi, bai nuna alamar fushin daɗewarta ba, sai ma murmushi da ya sakar mata. Cikin ƙanƙan da kai da kalaman soyayya masu sanyi da daɗi, Sufiyan ya rinjayi Naila, ta ɗan saki jiki da shi suka yi hira. Kafin ya tafi sai da ya san yadda ya ta karɓi ɗaya wayarsa kafin ya kawo mata sabo. Fara kiraye-kirayen sallar magariba ne yasa suka yi sallama. Har ta shige gida Sufiyan bai motsa ba. Sai da ya ga ta kulle ƙofa sannan ya zagaya ya shiga motarsa yana murmushi. A tsakar gida Naila ta samu Laila tana alola. Na haka ita ma ta ɗora suka shige ɗaki tare. Kafin su tayar da sallah, Naila ta kashe wayar da Sufiyan ya bata ta wulla kan gado. Duk Laila tana kallon ta amma bata ce komai ba. Bayan sun idar, Laila ta kalle ta tana sassauta fuskar ta ce, "Na kasa gano aibin Sufiyan ko ɗaya Naila, sai ma kyansa da kirkinsa da nake gani. Ban san irin ƙubar da ya yi miki ba, amma ai ya nuna miki ya canja, kuma ya nemi yafiyarki. To me kike nema Naila? Ko har yanzu Sulaim da ya shekaru aru-aru a ƙarƙashin ƙasa kike so?" Ƙur Naila ta yi wa Laila da ido kamar kalmar ko har yanzu Sulaim da ya yi shekaru aru-aru a ƙarƙashin ƙasa kike so ba yi wa kunnenta amsa kowa. Hannunta Laila ta kamo ta ƙara tausasa harshenta sannan ta ɗora da, "Ki gafarci furuci na Naila. Ba ina nufin cin zarafi ba ne ga Sulaim, amma ina so ki gane Sulaim ya mutu ba zai dawo ba. Sufiyan yanzu shine zaɓin da ya dace da ke, ki fahimci ni."
A hankali Naila ta zare hannunta a cikin na Laila. Sassanyen soyayyarta da Sulaim da ya gabata a ƙasar Abiyad na dawo mata. Shirinsa, kulawarsa da yadda yake sarrafa idanunsa ta tuna lokaci ɗaya sai ta fashe da kuka. Ƙasa ta yi da muryarta sosai, kukanta na raguwa ta ce, "Idan na baki amana za ki riƙe?" Da sauri Laila ta ce, "Insha Allahu zan riƙe, ki faɗi damuwarki Naila. Za ki ji sanyi a ranki." "Babu wanda zan faɗa wa, na yi alƙawari." Muryar Naila na rawa ta kwashe duk abin da ya faru a ƙasar Abiyad ta sanar mata, har da dalilin mutuwar kaka da aka ɓoye ba a faɗa wa kowa ba, da sanadiyyar dawowarta har da kayan da ta ƙona. Ido Naila ta matsattsaka haɗe da sosa kunnenta ta ce, "Naila, dole na sanar da su kawu su nema miki magani. Wallahi kanki ya fara taɓuwa. Wani Sulaim ɗin. Sulaim ɗin da ga kabarurrukan su can a kewaye, shi da mahaifinsa da malam. Kin ga kwanta ki huta. Kwanta kin ji? Bari na tofa miki addu'o'i. Dama ina da tunanin gamo kika yi wallahi. Allah sarki ‘yar uwata, kwanta kin ji?" Babu yadda Naila ta iya haka ta kwanta. Laila tana shafa bayanta, haɗi da ƙara yi mata nasihar ta dage da addu'a, ta fatattaki shaiɗanun da suke damunta, ta kuma riƙe Sufiyan hannu bibbiyu tunda ya yi nadama. Wayar da Naila ta kashe Laila ta ɗauko ta kunna, tana kunnawa ko kiran Sufiyan ya shigo. Sai da ta ƙara tausan Naila sannan ta ɗaga ita kuma ta bar gidan zuwa wajen mahaifinta. Gida gida babban kawun Naila, mahaifi a wajen Naila, ya tura aka kira ‘yan uwansa suka haɗu a gidan shi. Laila aka saka a tsakiya ta yi bayanin abin da Naila ta gaya mata. Dukkansu kai suka jinjina masu a ransu. Sun yi imanin Naila gamo ta yi, domin ko shakka babu Sulaim baya raye. Su shaida ne akan haka. To da yana raye ma kamar yadda Naila ta faɗa, ta yaya su Ɗayyib za su kasa sani? Kuma ma a ce Sufiyan ne GM ɗin ma'aikatarsa na yankin tudu. Wannan abu ne da ba zai taɓa saɓuwa ba. Kawai Ɗayyib ne yake son haukatar musu da ɗiya, kamar yadda ya nasarar kashe Hindu mahaifiyar Sufiyan. Shi ne ita ma Naila yake son sa mata hauka, daga nan ita ma ta rasa ranta. To a wannan karon kan ya makaro, dole su yaɓe shi. A dare suka yanke shawarar nemo wa Naila magani a maƙotan yankunansu. Idan ta kama har gaban sarkin Hamman za su yi ƙararsa, a yi masa tsakani da ɗiyarsu. A can gidan kaka, Naila ranta babu daɗi take amsa wa Sufiyan. Shi kuma yana lallashinta har dai suka yi sallama. Har sai da ta yi sallar isha, bacci ya fara ɗaukar ta. Sannan Laila ta dawo. Washe gari bayan Naila ta farka daga bacci, sallar asubanta ta koma. Galan-galan ɗin rubutu ta gani a gefen gadonta. Ga karatu da ta jiyo ana yi a tsakar gida. Goshinta ta dafe, bata san sanda murmushi ya ƙwace wa leɓɓanta ba. Malik da Farhin.
Bayan sun isa masaukinta, ɗaya ɗakin da bata amfani da shi ta gabatar mai. Idan ya ga ba zai takura ba, ya yi amfani da shi kafin komawarsa. Ɗan murmushi ya ce, "Maybe gobe zan wuce yankin tudu. Na gode." Ya ƙarasa faɗa yana shigewa ɗakin. Bata ce komai ba har ya ƙarasa shigewa. Ajiyar zuciya ta sauke tana shigewa nata ɗakin. Dukkansu bayan sun shiga, basu wani jimawa bacci yin gajiya ya ɗauke su. Basu farka ba sai bayan ƙarfe 1 na rana. Malik ne ya fara fitowa bayan ya yi wanka ya yi sallah. Ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Maryam bata buɗe mai ba sai da ta yi wanka ta gabatar da sallar azahar tukunna. A zaune ta same sa yana kallon labarai. Malik yana jin motsin fitowar ya mayar da hankalinsa kanta. Ita ta fara gaishe sa ya amsa. Sannan ya nemi ta yi masa rakiya. Yana son zuwa ya ga gari, daga nan su ci abinci. Babu inda ta sani, don haka ta fara neman layin Dr. Nabil. Bata jima da kiran Dr. Nabil ba. Direban da ya turo ya kira ta ya ƙaraso. Restaurant ya fara kai su mai kyau. Bayan sun kammala cin abinci, direba ya fara zaga gari da su. Bayan sun kammala cin abinci, sun yi zagaye da ciye-ciyen kayan maƙulashe duk da kuɗin da Dr. Nabil ya ba direba. Sannan suka wuce asibitin wajen Sulaim. Sun samu Sulaim ya farka, amma ba a bar su sun shiga wajensa ba. Basu wani jima ba suka koma masauki. A falo suka zube. Suna ɗan taɓa hirar da ya shafi lafiyar Sulaim kafin su faɗa na ma'aikatar tukwanen zinarin yankin tudun da ake gab da kammala sa. Kiran Ummi Aisha ne katse hirar tasu. Farhin bata tashi ba. A wajen ta amsa bidiyo call ɗinta. Bayan sun gaisa, Ummi Aisha ta tambayi Farhin, "Kun yi waya da Malik kuwa?" Kamar mai jiran ƙiris ta fara bata labarin duk abin da ya faru. Har take ce mata ma ta tura mata hotonsu. Ta duba ta gani. Dan dariya Ummi Aisha ta yi ta ce, "To ina Malik ɗin yake? Ko har ya koma?" "Gashi nan." Farhin ta faɗa tana miƙewa zuwa kujerar da Malik yake zaune. Tana ganin ya karɓi wayar ya ƙasa da kansa. Ta wuce ɗakinta tana murmushi. Gaishe da Ummi Aisha ya kansa a ƙasa saboda kunyar kallon ta yake ji. Dariyar nutsuwar da take ji a ranta Ummi Aisha ta sake ta ce, "Yaushe muka fara irin haka da kai Malik? Mu bar komai ya wuce. Yanzu burina mu tsara yadda za mu shiga yankin tudu. Ina so a gyara garin kafin zuwan ranar bikin buɗe ma'aikatar Ɗahab. Yadda Turawan da za mu gayyata za su so ci gaba da ƙulla alaƙar kasuwanci da mu. Ko ya ka gani?" Sai a lokacin Malik ya ɗago kansa ransa fari fes ya ce, "Ummi, kamar me kike hasashen za a ƙara gyara a yankin tudu da zai ƙara kwaɗaitar da Turawan da za mu gayyata ci gaba da ƙulla alaƙar kasuwanci da mu?" Gyara zama Ummi Aisha ta yi da farin tabaran fuskarta ta ce, "Yauwa Malik, ina so a ƙirƙiri unguwa guda na alfarma, ba lallai sai a tsakiyar mutane ba. Irin dai wajen da za su ji daɗin zama idan kwana ya kama su. A ƙawata shi da shuke-shuke masu ƙawa da zai ja ra'ayin mutum. Sannan a gyara tituna da duk wani lungu da saƙo da yake buƙatar gyara. Ina so a saki kuɗi a samu ƙwararrun ma'aikata daga babban birnin Abia da za su yi aikin komai cikin ƙwarewa. Shi kanshi daular masarautar ina so a canja sa ya zama na musamman a idon Turawa. Ina fatan ma Sulaim ya samu sauƙi. Mu yi wa yankin tudu zuwan bazata a ranar buɗe ma'aikata. Ita kanta Naila lokaci ɗaya za mu shawo kanta. Tun daga abin da take buri ya kammala daga gare mu. Yankin tudu zai zama abin bege kuma yanki na musamman ga maƙotan yankunansu. Amma kai ne menene hasashenka a kai?" Malik murmushi ya saki yana jinjina mata, a ganin sa ai ta gama faɗar komai. Kamar komai bai faru ba. Haka suka saki jiki da juna, kowa yana kawo shawarar yanda yankin tudu zai zama cibiyar kasuwanci na musamman. Sun kusa awa nawa suna waya sannan suka yi sallama. Farhin Malik ya ƙwala kira, yana jin sa kamar ya zama tsuntsu ya gansa a yankin tudu. Da mamaki Farhin bayan ta fito take kallon sa, tana dariya haɗi da riƙe haɓa. Da salon tsokana ta ce, "Au, daga shiga ta ciki ka saki jiki kenan. Ashe ni kake nuna kamar baka jin daɗi. Malik, ka ji tsoron Allah." Dariya Malik ya ɗan yana miƙa mata wayar. A kusa da shi ta zauna tana amsar wayar. Dan gyara murya yayi kafin ya fara kora mata jawabin abin da suka tattauna da Ummi Aisha. Ideas ɗin abin da zai ƙara siye zuciyar kowa Farhin ta kawo. A nan ma sun ɗan jima suna tattaunawa kafin kowa ya wuce ɗakinsa. Washe gari, kafin Malik ya wuce, Sai da suka fara biyawa asibiti da Farhin tukunna. Bai samu shiga ɗakin Sulaim ba sai da Dr. Nabil ya zo. Malik kaɗai aka bari ya shiga suka yi sallama. Direban Dr. Nabil ya kai su har airport shi da Farhin. Ba su jira tashin jirgin su ba. Direba ya juya da Farhin masaukinta. Yankin Tudu, ɓangaren Ɗayyib. Kullum ya zauna ba shi da aiki sai tunani. Baya iya fita saboda gani yake yi ba shi da wani ƙima a idon fada. Tunda kasuwar tukwanen zinaren da yake taƙama da zamantowarta shugabansu sun ƙwace, su ma mutanen yankin kasuwannin maƙotan yankunan suke kai kayan sayarwarsu. Masu 'ya'ya a babban birnin Abiyad kuma ba sa ma fita kasuwa, sai dai sana'ar cikin gida. Jalal da ya sako yana fita fadar Sarki Hamma, ko don sanin halin da gari yake ciki da kuma lura da motsin kowa. Ranar da Jalal ya gaji da nuƙu-nuƙun Ɗayyib, har sashensa ya bi shi. A zaune ya same sa yana sana'ar da ya saba na tunani da saƙa mugun nufi. Menene duka wannan, Ɗayyib? Jalal ya tambaya yana kallon sa. Bai jira ya yi magana ba ya ɗora da, kai fa ka zaɓi dawowa yankin tudu ba tare da ka koma wajen bokan tsauni don jin shin gubar da aka bawa 'yar uwar Malik ya yi aiki ko bai yi ba. Zaman ka haka kawai babu sana'a ba zai yiwu ba. Ga ɗanka can da ya kamata ka yi mana jagora mu jawo su jiki, shi ma ka ƙi. To me kake so? Batun ka ƙuntata wa kanka sai ka gano mai kai wa Malik sirrinmu duk wahalar da kanka kake yi tunda baka shiga cikinsu. Ka saki jikinka Ɗayyib, mu ƙarasa yankin da muka faro cikin dabara, amma ba da wannan zaman gidan da ka zaɓar wa kanka ba. Ƙur Ɗayyib ya masa da ido yana hango gaskiya a maganarsa. Hannun Jalal Ɗayyib ya kawo nasa a hankali ya ce, kunyar fita nake ji, ina ji a jikina kamar bani da wata ƙima ko daraja, kamar idan na fidda kaya kasuwa ba za a siya ba. Ɗan dariya Jalal ya bayan ya ƙanƙame hannunsa ya ce, su mutane suna tsokanar ka da aibata abin kunyarka da ka aikata ne idan suka fahimci abin yana damun ka, amma idan suka fahimci bai dame ka ba, ɗan surutu ne kawai za su yi a bayan idonka na wani ɗan lokaci, daga nan kuma sai su manta da komai. Ka shirya fita kasuwa Ɗayyib, ni zan wuce sashe na. Har Jalal ya ɓace wa ganin Ɗayyib bai daina kallon sa ba. Kamar yadda Jalal ya faɗa kuwa haka komai ya faru. Abin mamakin wasu gulman son su ga ya fuskarsa ne yake kawo su siyan sassaƙen da ya kai, shi kuma ya yi fuska yana haɗe-haɗen ƙirga kuɗaɗensa. Kafin rufuwar sati babu kasuwar da Ɗayyib baya shiga. Wajen Sufiyan ne dai ya kasa zuwa. Naila a ranar kusan wuni akai ana karatun Alƙur'ani. Rubutu kuwa shi kawunanta suka sa ta mayar ruwan shanta. Bayan sati ɗaya da dai ta fahimci da gaske Sulaim ya mutu kuma ta karɓi Sufiyan a matsayin miji shine mafitarta, sai ta saka ma kawunanta har gida ta nuna amincewarta. Washe gari ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka tura aka kirawo Sufiyan. Bayan Sufiyan ya iso, ya ji saƙon da ake neman sa a kai. Jikinsa yana rawa ya nufi fadar Sarki Hamma a karo na biyu. Tun farkon zuwansa da ya je ya kai gaisuwa bai ƙara zuwa ba sai rana. Sarki Hamman bayan gama sauraron buƙatar Sufiyan na cewa a tura a nema masa auren Naila a karo na biyu, ya jima yana kallon Sufiyan kamar ba zai ce komai ba. Ya ɗauki tsawon mintuna a haka, sannan ya tura a kirawo masa Jalal da Ɗayyib. Bayan wasu mintoci Jalal ya bayyana a fadar Sarki Hamma. Ɗayyib kuma baya nan, yana kasuwa. Murya cike-cike Sufiyan ya gaida shi yana kawar da kansa gefe. Kukan makirci Jalal ya fashe da shi yana rungume Sufiyan tare da surutun ya yafe musu. Shi dai Sufiyan bai ce komai ba, tunda kowa ya zuba musu ido suna ta'addancin su son ransu. In akwai Allah da sannu zai yi maganin su. Sarki Hamman ne ya gyaran murya Jalal ya saki Sufiyan ya gyara zamansa. Sarki Hamman umartar Sufiyan ne ya ƙara maimaita abin da ya zo da shi. Ba don ya so ba ya ƙara maimaitawa, saboda baya son su Jalal su je nema masa auren Naila. Bayan gama bayaninsa, furucin Jalal ne ya ɗan sa shi sakin ajiyar zuciya, yana jin sanyi a ransa da ya ce, ai ko yau Sufiyan yake son koman aurensa da Naila, a yau za mu je mu nema mai. Ba ni da matsala da wannan, Jalal ya faɗa yana kallon Sarki Hamma.
A take Sarki Hamman ya ba da umarnin a shirya nemar wa Sufiyan auren Naila a karo na biyu. Duk yadda Jalal ya so jin Sufiyan a jiki ya biyo sa, ƙin amincewa ya yi, ya bar masarautar zuwa gidansa. Bayan kwana 2 da zuwan Sufuwan wajen Sarki Hamman, tawagar masarautar suka sanar da ranar zuwansu gidan su Naila. Sufiyan ya ƙauracewa zuwa wajen Naila gudun kunno wa kansa sabuwar matsala, sai dai ya kira ta a waya, shi ma ba sa daɗewa don ya fuskanci har yanzu Naila ba wani son sa take yi ba. Har da kakan Naila aka karɓi dangin Sufiyan. Sai dai kamar yadda Sufiyan ɗin ya buƙaci a bar auren har sai ginin kamfanin Ɗabu ya kammala, haka aka tsayar da shi. Sun so bayar da sadaki amma kakan Naila ya ce a'a, su bari sai ranar ɗaurin aure, lamarin ya fi armashi. A wannan dare Naila kashe wayarta ta yi saboda kar Sufiyan ya kira ta. Sai da ta bari Laila ta leƙa ganin su gidansu sannan ta sha kukanta ita kaɗai. Bayan kwana 2, gungun ma'aikata ciki har da Turawa suka yi wa yankin tudu dirar safiya misalin 11:50 daga babban birnin Abia bisa jagorancin Malik. Babu wanda bai maganta ba, mutanen yankin mata da maza, yara da manya, duk sun fito suna kallon ikon Allah. To ko dai Sarki Hamman ya siyar da yankinsu ga su Malik da ubangidansa ne ba su sani ba. Tambayar da suke ta yi wa junansu kenan. Hatta Sarki Hamman sai da ya buƙaci a kira masa Malik, duk da tun farkon ginin sai da aka nemi izininsa. Amma irin ma'aikatar da ake labarin sun shigo yankin har da Turawan yamma abin tsoro ne. A ɓangaren Jalal, ya shiga toilet ya fi sau 5. Ɗayyib kuwa kasa fita kasuwa ya yi saboda fargaba da kwaɗaituwar son sanin wane ne ubangidan Malik. Shi kansa Sufiyan ya tsorata. A karon farko ya kwaɗaitu da son sanin wane ne Muhammad Ɗabu, menene alaƙarsa da yankin tudu. Naila a kwance take, zuciyarta a ƙuntace. Laila tana zaune a gefenta tana cin abinci. Da gudu suka ji an shigo gidan. Kafin su yunƙura, Ibrahim ƙanin Naila ya faɗo ɗakin kamar an koro sa da sallama a bakinsa. Fuska Laila ta haɗe ta harare sa ta ce, "Menene haka zaka shigo wa mutane kamar an koro ka? Ai dama baka yi sallamar ba tunda ka raina mutane. Ku yi haƙuri," ya faɗa yana kallon su, haɗi da sauke numfarfashi kafin ya ɗora da, "Na zo ne na faɗa muku ga Malik can ya zo da mutane masu yawa har da Turawa." Mutanen gari duk sun fito hankalinsu a tashe saboda ana zargin Sarki Hamman ya siyarwa Malik da ubangidansa yankin tudu. Shine suka zo su kori kowa su gine yankin. Laila abincin da take ci ta ajiye a gefe tana zaro ido. Naila kuma komawa ta yi ta kwanta haɗi da juya musu baya. Dan duka Laila ta kai mata tana cewa, "Naila, wai baki ji abin da Ibrahim ya faɗa ba ne? Ki zo mu je mu ga abin da yake faruwa. Ka a siyar da mu muna ƙunshe a cikin gida." Ɗan tsaki Naila ta ja daga Ibrahim ɗin da sam bayaninsa babu tushe. Har Laila da ta yarda da tatsuniyarsa duk haushi suka bata. Muryarta a ƙunshe ta ce, "Sai kin dawo, bacci nake ji." Baki Naila ta sake tana kallon ta. Ganin dai Naila da gaske take ba ta yarda da abin da Ibrahim ya faɗa ba, sai ta ja hannunsa suka bar gidan. Naila waiwayowa ta yi ta raka bayansu da harara tana jan tsaki. Malik lokacin da ya samu kiran Sarki Hamman, ɗan murmushi ya yi ba tare da jinkiri ko shakka ba ya nufi masarautar daga shi sai direba. A can fadar Sarki Hamman, Malik yana shiga mota kira sarkin fada aka faɗa masa ga Malik nan ya taho. Da sarkin fada ya sanar da Sarki Hamman tahowar Malik, a take ya bashi umarnin ya bayar da sanarwa a kira kowane mai faɗa aji na masarautar ya hallara kafin isowar Malik. Da yake gulma ne da son sanin ƙwaƙwaf, kafin kwace kwabo duk sun hallara, har da Jalal da ya sakaye fuskarsa da mayafin dolen da ya yafa. Bayan isowar Malik ya gaisuwa ga sarki da muƙarrabansa, sannan ya yi wa Sarki Hamman bayanin ƙudurinsu har da ƙaton filin da suke nema domin gina birni na musamman. Ragowar ba iyakacin bayanin da suke son ji ba kenan daga bakin Malik, musamman Jalal. Abin da suke son ji shine Sarki Hamman ya tambayi Malik wane ne ubangidansa, menene alaƙarsa da yankin tudu. Sarki Hamman kallon Malik ya yi na tsawon daƙiƙu, wani lissafi mai faɗi da girma na zuwar masa. Ya ɗan ɗauki tsawon lokaci haka, kowa yana jiran abin da zai ce. A hankali Sarkin Hamman ya motsa bakinsa da cewa, Yankin Tudu cike yake da filaye masu tarihi da albarka. Amma menene alkhairin da za ku yi wa wanda ya siyar muku da nasa? To masu.